Ma ka'ida na Allah, ma tahaddasa al-Qur'an an al-kafirin wa su'i masirihim illa wa atba dhalika bil hadith ala al-mu'minina wa husni aqibatihim. Duk lokacin da Allah ya yi bayanin mutanen banza sannan da makomansu, shi ne maganar kuma mutanen kirki su kuma da makomansu. Bayan Allah ya yi bayanin takadarai, ya nuna muna inda za su shiga, irin ayoyin nan nawa an ka jera shi dangane ga mutanen ƙwarai, sai dai ana sakewa ne inda ya kamata a sake. Da Allah ya ce inna kitabal fujjari lafi sijjin, shi ce inna kitabal abrari lafi illiyin. Gaskiya ne, lalle littafin mutanen ƙwarai lafi illiyin, yana wuri wanda yake mai yalwa, ko ko yana wuri wanda yake madaukakin wuri. Wa ma adraka ma illiyun, me ya sanar ka menene illiyun nan? Allah ya ce kitabun marqum, shi ma wani littafi da yake an rubuta ba wanda ke ganin shi, ya shahadu wal muqarrabun, mala'iku da ke kusa da Allah su ne waɗanda yake suke shaidan abin da ke cikin wannan littafi na mutanen ƙwarai. Saboda shi ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan mutum ya bar duniya an ka fidda ran shi an ka je da shi sama, idan mutumin kirki ne bayan ya kai sama na farko an ka buɗe mai lalle an ka mai maraba har a kai inda yake ya kai, shi a ce mai ƙarshe ku dawo da ran bawa na a cikin jikin shi saboda a mai tambaya a kare. Bayan an maka tambaya an kare, to rai shi ya saura yana hannun Allah, jiki kuma ya saura yana kwance. Shi dai Allah kuma aqidan mu na ahli sunna suna ganin ko ka zama kasa ma rai yana tare da kai. To shi kowane lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ke bar muke gane haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka san kabarin babanka ko da bai ya wuce shekara 100 ne, in dai ka san ga inda yake yana kwance, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka je ziyarar kabari shi ka je ka ziyarci babanka ko ummanka ko dan uwanka. Manzo Allah ya ce ka saya wurin dan lokaci kadan, yasta'nisu bika, yana ɗebe kewa da kai, ya san kai ka zo, amma bai iya magana ne. Manzo Allah ya ce inda zai yi magana da ya ce maka fatazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Inda zai yi magana da ya ce wani in ka je ka faɗi mai yan uwayenka duka baki ɗaya ku nemi guzurin zuwa nan ga ma ba wani guzurin da yake ya kai tsoron Allah. Ka san rayuwa mu alban tausayi. To shi wanda ya shahadu wal muqarrabun, mala'iku makusanta na Allah suke halartar wannan, mana suke shaidar wannan littafin nan. Na qala ta'ala.
إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون.
Allah ya ce innal abrara lafi na'im, ranar tashin alkiyama mutanen ƙwarai suna cikin ni'ima, fi jannatin aliya ko fi jannatin aliya, a cikin gidan aljanna madaukakiya. Allah ya ce mutanen ƙwarai suna cikin ni'ima, alal ara'iki yanzurun, suna kan karaga na sarautansu, yanzurun suna dubin ma yuf'alu bil kuffar, suna dubin abin da za yi wa kafurai. Allah ya ce ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, idan ka gane su, su mutanen ƙwarai, ta'rifu nadratan na'im, za ka gano haske na ni'ima Fi wujuhihim, a cikin fuskansu. Kowa ka gane shi, ka ga yana gani yana cikin nema da kwanciyar hankali, saboda an nuna mai gidan shi da yake zai shiga a cikin gidan aljanna. Yusqawna min rahiqin maktum, ana shayar da su min rahiqin, daga sansan giya, shine giyan da yake wani abu bai shige shi ba, sannan giyan da yake bai sa saran kai. La yusaddauna ana wala aiwa, bai sa saran kai kuma bai bar mutum ya fita cikin hankalin shi. Giyan gidan aljanna kenan, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wanda yake ya sha giyan duniya bai tuba ba, to ba zai sha giyan gidan aljanna ba. Ashe aljanna akwai giya kenan, amma ba irin na duniya ba. Yusqawna min rahiqin maktum, za a shayar da su sansan giya wanda yake maktum, ay muglaq, wanda yake an yimji bakin shi, an rufe bakin shi. Kai ne wanda farkon da za ka yi ne za ka buɗe shi. Kuna fahimta ko? Khitamuhu misk. Idan ka sa bakinka za ka sha giya, kana sha kana karewa, kamshin da za ka ji ƙarshen abin da zai fito shi shine misk. Kana jin kamshi ne kamar turaren almisk. Allah ya ce wa fi zalik, saboda irin haka, irin wanga giya, irin wanga giya, irin wanga gida na nema, falyatanafasil mutanafisun, masu gasa su yi gasa. Falyatasabaqul mutasabiqun, masu riganganto su yi riganganto. Fastabiqul khairat, ku yi riganganto aikata alkhairi saboda ku samu irin wanga masayi ranar tashin alkiyama. Falyatanafasil mutanafisun, masu gasa su yi gasan neman wanga gidan aljanna. Wa mizajuhu min Tasnim, abin da an kai cuɗanya giyan nan da shi shine Tasnim. Shi Tasnim ba wanda yake yayi bayanin shi, annama an ce mai Tasnim min sanam, shine an cuɗanya shi wani abu ne inda ruwan zai bullo, ina bullowa ta sama ne, ka ce tozon rakumi. So in ka zo da wanda kake asanam shine tozon rakumi, to shi inda ruwan ke bullowa kenan. Amma Allah shi yayi bayani, maluma ba su yi bayani ba, wanzan Allah ma bai bayani shi ba, kowa zai fasara shi ya ce wa mizajuhu min Tasnim, abin da an ka cudan ya da shi shine Tasnim. Menene Tasnim? Allah ya ce ainan wani ruwa ne a cikin gidan aljanna. Tasnim menene? Wani ruwa ne a cikin gidan aljanna. Kuna fahimta? Balle ma malaman nahu sun ka ce ainan mansubun alal madh, amma nasba ne alal madh, kamar Allah ya ce wa mizajuhu min Tasnim, abin da an ka cuɗanya wannan giya na da shi shine Tasnim. Ainan ina yabon wani ruwa, ina yabon wani ruwa, saboda wannan ruwan nan da shi an ka gama an ka yi wannan giya. Yashrabu al muqarrabun, yashrabu biha al muqarrabun, yani makusanta na Allah wanda yake sun san girman Allah, su za su rinka sha. Na karanta shi ne akan nahawun shi, babu nan za'ida ne. Yashrabu hal muqarrabun, babu nan menene za'ida ne. To shi al muqarrabun yashrabuha, wa'anda yake sun yi aikin Allah, wa'anda yake suna neman kusanci zuwa ga Allah, su ne wa'anda yake za su sha wannan ruwa. Na qala ta'ala.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون.
Ba mu yi shi ɗaya bayan ɗaya, in ji malumar tafsiri, wai wanda aya ya sauko ne saboda Sayyidina Ali. Cikin tarihi an ce Sayyidina Ali yana da sango. Me ba wai ake kiran shi sango. Ya da ga kan shi ba gashi. Kuma Sayyidina Ali sahabi manzo Allah ne, ko kanin manzo Allah ne, amma talaka ne. Na neman yan gidan aljanna kuma su ke gaba gaba, amma talaka ne. To shi su Abu Jahli da sauransu suna zamne, shi ka ga Sayyidina Ali zai wuce, gashi nan ga Ammar, sannan ga Bilal, ga Suhaib, ga Shi ce duba mai san kwango shi ma ya shiga aljanna, duba shi. An ji wa Allah siya fa. Ya subhanallah. To shine Allah zai muna bayani. Shi inna akramakum inda Allahi, wanda yake yafi ku girma a wurin Allah shine wanda yake yafi ku tsoron Allah. Ba ruwan Allah da yawan kuɗin ka, balle ma hadisi ingantacce ya tabbata daga mai gidan mu Annabi Muhammad. Ko kai musulmi ne ma, in kana da kuɗi kana cikin wanda yake ƙarshe za ku shiga aljanna. Illa man qala bi mali hakaza wa hakaza wa hakaza, shi ne wanda yake ya fi ƙarfin zuciyar shi cikin kuɗin shi. Yanzu cikin kuma sun ba ƙarfin zuciyar shi wurin kuɗin shi akwai shi dai Allah, shi dai Allah. Kaga mutum na da gida biyar, gida shida, amma wurin mutum Allah mai kyau babu, aikin Allah mai kyau ba yi. Shi dai ya za a yi dai in aka ce mai filin ga a baya a yi aikin Allah, shi yana Allah Allah ne, filin za a mai kuma sai ya ajiye wannan ga filin duka nawa ne, a ga zuwa shekara 5 duka sun yi tsada, shi kuma in sayar. Shi hankali shi da yake kenan. Amma ya yi aiki ba mu hana ka ba, ba hana ka yin wannan ba, la ba wanda yake ya hana ka. Wala tansa nasibaka min duniya, kar ka mance da rabonka na duniya, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa mai kyau, da an gane ka an ganka, an ga matanka ma an san matanka ne, an ga diyanka ma an ga, amma ka san kama akwai diyan talakawa, ka san akan akwai diyan makwabta, ka san akwai suwani, ka san akwai suwani. In ba ka nan ba ka ci kai kawai ka shiga wuta kai kare. Wannan shine abin da ke nan. To saboda shi Allah, awon Allah shine tsoro, tsoron shi. Shine Allah ce innal ladina ajramu, lalle takadarai kafirai, kanu yadhakuna, sun kasance suna dariya, min alladhina amanu, daga waɗanda yake sun yi imani da Allah. Da an gane su shi a fashe da dariya. Wa idza marru bihim yataghamazun, duk lokacin da sun ka wuce kusa da waɗannan talakawa, yataghamazun, sai su ringa nuna su da hannu ko a ringa zunde, in ma a yi zunde da baki ko a yi zunde da hannu ko kuwa a yi da ido. Ga mutumin ka har yanzu ana yi ko ba yi bai su kuna zama duka abin da ake yi ke. So shi manzo Allah ya hana zaman bai, ya hana. Suka ja ma na kuntum min majalisina natahaddasu fiha. Manzo Allah ba yadda za mu yi fa, muka fito wurin kasuwa fa, shi mun dan zamna mun dan huta kadan. Shi manzo Allah ya ce amma idza abaitum illa al-julus fa tariqa haqqa, tun da kun kiyaye kun zauna, to ku ba hanya hakkin shi. Qalu wa ma haqquhu ya rasulullah? Manzo Allah, to menene hakkin hanya? A faɗi muna, an mun iya mu kiyaye she mu zauna, in ba mu yawa kuma mu she mu bari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qaddul basar, kalle kallon banza a daina, wa raddu salam, a ringa hamsa sallam, wal amru bil ma'ruf, a ringa horo da aikin alkhairi, wan nahyi anil munkar, a ringa hani. Idan kuna wuri, in ji Annabi Muhammad, wai in za a zagi wani kaga bai cancanci a zage shi ba, kai kuma ba ka iyawa, ashe ka tashi ko in kana da iyawa ka hana. Manzo Allah ya ce man radda an irdi akhihi radda Allahu an wajhihi an-nar yawm al-qiyamah. Duk wanda ke zaune ya hana kada a ci mutuncin dan uwan shi, yadda ya hana kar a ci mutuncin dan uwan shi nan, haka Allah zai hana shi shiga wuta kuwa. Amma an fara ma shi kaje dama ai na mini shi ne ma ai dai taku ne kawai, yanzu za ku ne kai ma kai ne ka faɗi da haka. To wanga wata saboda hayyina wa inda Allah azim. Mu muna ganin ba koi ba ne, ashe babban abu ne a wurin Allah. Wallahi bayan Allah mu sa hankali, mu bar rayuwar baki ɗaya, a rinka sanin ka kai mutumin kirki ne cikin matattara, kamar a rinka sanin ka in kana cikin ba masallaci ba, la qaddar Allah aka ce ran da ba ka oh ba kane ba, baban da yanzu ke zama nan gan nan, oh samarin da yanzu ke zama nan gan nan, shi ma ai shaida ne, ko ba shaida ba ne? Shaida ne. Antum shuhada'u llahi fil ard wal Shuhada'ullahi fi sama, in ji Annabi Muhammad. Wai kun ga ku ne shaidun Allah fa. Ranan da aka wuce da gawa kenan, manzo Allah na zamne, sabai suka waye a malam wani ne ko Alhaji wani ne, an ka ringa yabon shi, an ka ringa yabon shi. Shi manzo Allah ya ce wajabat. Zuwa an jima can ma aka zo aka wuce kuma sabo kuma ya me ke faruwa cikin Madina ne? Yau mutu mutuwa ake yi. Wane ne kuma aka ce wani eh ka yau dai mun futa, yau dai mun futa. Manzo Allah ya ce kuma me wajabat. Shi da an ka kare zama, sai na Umar ya ƙarfin hali ya ce ya Rasulullah, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, inda ana dokan uwa da uba a fanshe ka, da na doki uwa na da uba na na fanshe ka, ya kai Annabi Muhammad. Wannan jinjina ne ake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An zuga shi kenan. Sai na Umar ya ce me ya wajaba? Na ka ce ya wajaba, an yabe shi ka ce ya wajaba, wanga kuma an zarge shi ka ce ya wajaba. Shi manzo Allah ce eh, wanda ku yabe shi nan wajabat lahu aljanna, aljanna ta wajaba gare shi. Wanda kuma ku yabe shi kuka kuma zarge shi nan wajabat lahu nar, wuta ya wajaba gare shi. Shi manzo Allah ya ajiye wa ka'ida, shi ce antum shuhada'ullahi fil ard wal mala'ikatu shuhada'ullahi fis sama. Ko mutane ku ne shaidun Allah a doron kasa, mala'iku kuma su ne shaidun Allah a sama. To shi kamar a san ka da hali na ƙwarai. Ba ku ji kullum muna cewa manzon Allah cewa idza ra'aytumur rajula ya'tadu al-masajida fashhadu lahu bil iman. Idan ka zo unguwa baka san kowa ba, kai bakwai ɗaya, kai bakwai biyu, an ka ce maka malam wane ne mai imani cikin unguwan ka, kai ka gwada ba ka yi gwada. Manzon Allah ya ce wanda kai da shi ke sallah kowane lokaci to ka nuna shi ne mai imani. Shaida kenan kamar a san ka da shaida na ƙwarai. Amma kana unguwa ka sallah asuba balle ma magana balle lisha, in Allah ya gwada wani da mata ke sallah duk gari ba. Baka san mazhabin Imamu Ahmad bin Hanbal kai sallah ya baka sallah ba. Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a haka kaje in kaje hayya ala salat sai kai sallah gida baka sallah. Saboda shi wurin shi sallan jama'a wajibi ne ga namiji, wajibi ne. To jumhur da suka ce sunna ne mai ƙarfi, in ba ka zo ba kana da sallah amma ka yi babban hasara. Amma wani hali yake ba wani babban hasara da kai baka da sallah kwata kwata sam sam Allah kuwa. To shi jama'a Musa hankali. Wa idza marru bihim yataghamazun. Na'am, qala ta'ala.
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين.
Wa idza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Su wayannan arnan, su Abu Jahl da su Abu Lahab da sauransu, idan qalabu ila ahlihim, idan sun ka juya sun ka koma zuwa ga iyalansu, in qalabu fakihin, suna komawa ne suna kakaci, mana suna wasa suna dariya. Wani ai na ga mutumin ka ai mun ga yan gidan aljanna, mun ga da dan guntun wandon su riga guda, sai na Allah ya sa riga kwana uku shi zai shiga aljanna. Ali kamar Ali da Muhammadu ma da ya zo da addinin ma ai bai shiga aljanna balle abin da ya saura. In ka sha fashe da dariya. Ya subhanallah, shine Allah ya ce mai qala ta'ala.
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
Allah ya ce wa idza ra'awhum, idan arna sun kaga musulmai talakawa, qalu sai su ce inna ha'ula'i, kun ga wa'anga la dallun, ba su ciwon kansu ba. Kuna fahimta na? Inna ha'ula'i la dallun, batattu, ma'ana ba su san ciwon kansu ba, saboda sun bar addinin kakanni sun kama sabon addini, shine addinin Annabi Muhammad. To shi an bace, saboda manzo Allah suna ce mai Muhammad Sabir, Yake ya bar addinin kakanni. Zarge kenan ake yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ana cewa Muhammad ma ita Ummu Jamil matan Abu Lahab ta ce ba Muhammadu ba, muzammam. Aka ce Muhammadu abin yabo, aka ce muzammam kuma abin zargi. Ta ce muzammaman abaina wa dinuhu qalaina wa amruhu asaina. Eh, ba Muhammad ba sannan muzammam abin zargi, ba mu ba shi addinin shi ma ba mu ba addinin shi. Abin da zai faru ya faru. Warrana kenan ran da aka sauko da tabbati ya da abi lahabi wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran wa imra'atuhu hammalatal. Inji ta wai abin da ya dame ta, wai an zagi mijinta. Wai an ka zagi mijina, ai danginka ne, ba dangin shi ba ne, dangin manzon Allah ne Abu Lahab ne, ba baban shi ba ne. Dan ubanka me ne kai? Abokan ne. Dan ubanka ubanka ne, dan uban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yace to in ka zage shi ka zage shi mana, to ni kuma me na yi? Har ana cewa imratu hammalatul hatab. Lokacin tana magana, lokacin tana ce musifa. Wallahi ta je gindin Kaba ta ce da Abubakar, ballagani anna sahibaka hajani, labari ya iso min kamar cewa abokin kan nan yana min zambo, shine yana wa ana zagi ka cikin waƙa, shine hajo, yana waƙa yana zagi na tabbat ya da abi, yana waƙa yana zagi na. Tamu kuma da take zuwa, manzon Allah na zaune kusa da Sayyidina Abubakar gindin Kaba. Shi Sayyidina Abubakar shi ya ce da manzon Allah, ha hiya muqbila, ha hiya muqbila, ga ta nan zuwa. Shi manzon Allah ya ce lan tarani, ba za ta gani ba, ba ta iya ta gani. Yana zaune kusa da manzon Allah, manzon Allah kuma zaune kusa da shi. Abubakar yana mamaki ga ta nan kuma zuwa. To da shi ma yana kallon manzon Allah, malama suka ce masu mubalaga ka ce wai yana kallon manzon Allah, yana ganin shi kuma ya je hannun shi ta bayan ko gaskiya yana wuri. Dan na ganin ga ta nan zai zuwa, ga ta nan zuwa, bai zaba ta ganin ka, amma manzon Allah bai kariya. Shi da ta zo ta sai ya kusa da Sayyidina Abubakar, kan Sayyidina Abubakar manzon Allah da mu rashin ma hankalinta ma fawo. Shi manzon Abubakar shi kawai zama fawo, yana juye-juye kamar shi da wannan magana. Shi tun Abubakar yana mamaki ga manzon Allah da ne, manzon Allah ne ya shiru. Ta yi sumbatunta duka wakai ta ce inda na zo na iske shi yana kusa da kai kamar da na gane shi kafin nan, da dutsen da zan doki fasa bakin shi da shi. Ba za ta fasa bakin mai gidan wannan Muhammadu. Wallahi in ji ne hamsiya wa min aina tara shamsa muqlatul abyaw, idon da ya makauci ya iya ga rana, ban ga ido bai isa ga Annabi Muhammadu ba. Shi da ta wuce ta ce ma Sayyidina Abubakar, laqad alimat Quraish anni bintu sayyiduha. Qurayshawa fa sun san ni ke magajiya ne fa, an san matsayina, amma wannan zagi na da na same shi da shi na bubbuga shi ba ga abin da zai faru. Shi da ta wuce, shi manzo Allah ya ce da Sayyidina Abubakar, ta gane ni. Kaji manzo Allah ko ta gane ni? Ya ce wallahi ba ta gane ka ba. Ya ce to haka duk wanda ke ya kama Alqur'ani sallallahu alaihi wasallam yana karanta waje anna min bayna aydihim wa min khalfihim fa aghshaynahum wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban. Duk wanda ke ya kama Allah, to Allah ya yi maganin duk wani kafir insha Allah. Na'am. To shi wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun. Da sun ga sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce waɗanda matattu ne, ba san ciwon kansu ba. Shi Allah ya ce ne
وما أرسلوا عليهم حافظين.
Allah ya ce wa ma ursilu hafizina alaihim. Ko annan da ba mu aiko ku ku rinka dakon wa'anda ba, ku ji da kanku, su ma su yi me? Lakum dinukum, ku ji Ya zama dai kamar dai NPP da NDC. In wayan ga suka yi shekara 8, a yi tarka-tarka, wani ga wasu su yi mai shekara 8. A ringa yin haka nan. Allah ya ce, waddu law tudhinu, sun so da ka sassauko, shi su ma su sassauko. Allah ya ce, kakka yadda ka yi haka nan. La, lakum dinukum waliya din. Su ji da addinin su, kai ba ka ji da addinin ka ya kai Annabi Muhammad. Saboda shi, wa ma ursilu alaihim hafizin, Allah ya ce ba aiko wa'annan arna su zama wa'anda yake suna dakon abin da musulmai talakawan ke yi ba. La, an aiko, an kawo annabi ne ya zo ya faɗi muku abin da Allah ya ce. In kun ji, magana ya kare. An ba ku yi kuma, magana ya kare. Amma ku je kuna musu dariya bai taso ba. Amma tun da ke kun yi musu dariya, kun ba ku yi imani da manzon Allah ba, har kun ka mutu akan haka, ranar tashi alkiyama zai faru. Cika min aya, malam.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون.
Allahu Akbar.
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
باتفاق المفسرين، فاليوم، اليوم يوم القيامة. Allah ya ce wa Annabi Muhammad, to yau ranar tashin alkiyama, الذين آمنوا من الكفار، فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. A yau ranar tashin alkiyama ga الذين آمنوا بالله وآمنوا برسول الله صلى الله عليه وسلم, wa'anda yake sun yi imani da Allah, sun kai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa matu ala dhalik, sannan sun ka mutu akan haka, yadhakuna min al-kuffar, su ma za su yi ma kafirai dariya. Jama'a, ji da kyau fa. Fal yawma alladhina amanu, yau wa'anda yake sun yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, sun ka mutu akan haka, yadhakuna, su ma za su yi ma kafirai dariya. Wannan ranar tashi alkiyama kenan. Wani lokaci ke musu dariyar nan? Alal ara'iki yanzurun, suna kishingide akan kujeran sarautarsu ko gadon sarautarsu. Yanzurun, suna duban abin da Allah ke yi da kafirai. Ranar tashin alkiyama kenan, ranar da manzon Allah ya ce, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu, laysa bainahu wa bainahu tarjuman, fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama, wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama, wa yara an-nara qubalat wajhihi, fattaqun nara walau bi shiqqi tamra. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan rana ne mutum ya duba hannun daman shi bai ganin kuma shi abin da dama ya shuka a duniya, ya duba hagun shi kuma bai ganin kuma shi abin da yake ya shuka a duniya, sannan ya ga wuta kuma gaban shi. Manzo Allah ce to ka ji tsoron wuta, walau bi shiqqi tamra, ko da da sagin dabino ne, fa in lam tajid fa bi kalimatin tayyiba, ko da baka da shi to maganan ƙwarai ka rinka faɗiwa, wanda mutanen zango ba su gane ba. Ya wai mai bara ya zo ya ce fi sabilillahi, a ba mu saboda Allah, ba mu saboda manzon Allah. Wayan ka ce a in Allah ya koro mai ne an baka, saboda shi dole in ya zo dole ka bashi. A in bai zo ba, wani mai bara ya yi ya zo. Allah ya ce qaulun ma'ruf khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Magana na ƙwarai, magana na ƙwarai ya fi ma ka fite ka bayar maka yi zagi. Kuna fahimta? Akwai wanda zai fite kuma yi zagi, ko ba ka ba ne? To magana mai kyau ya fi. To wannan rana kenan waɗanda ke sun imani da Allah za su yi ma kafirai dariya lokacin suna kan karagar sarautarsu, kujerar sarautarsu, suna kishingide. Allah ya ce hal suwwibal kuffaru ma kanu yaf'alun, ay qad suwwibal kuffaru ma kanu yaf'alun.